Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana iya gabatar da kanka a taƙaice?
To, da farko dai sunana Idrisa Yakuba Kurma, wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni ɗan Nijar ne, ɗan jihar Dosso. An haife ni ranar 1 da watan 1 shekara ta 1987. A can baya dai ni mutum ne wanda ke ɗaukar kwangiloli abin da ya danganci haraka ta gini, kuma tsohon kakakin ƙungiyar FPL, Front Patriotique de Liberation. Na yi aure, ina da yara.
Menene dalilin da ya baka kuzarin shiga wannan ƙungiya ta tawaye wadda ake cema Front Patriotique de Liberation, FPL, a shekara ta 2022?
To, dalilin shiga ta wannan ƙungiya dai tun kusan shekara ta 2019. A wannan lokaci ina cikin wani group wanda aka ce ma Debout Niger Debout. Wannan group ɗin a wannan lokaci Madam Fad ita ce coordinatrice, sa'annan Kausan Maiga shine mataimakinta. To, muna cikin wannan group ɗin ne sai shi Mahmud Sala ya tuntuɓe ni ta hanyar Facebook, ta hanyar Messenger. Sai ya ce min shine Mahmud Sala, shugaban ƙungiyar Union des Forces Patriotiques pour la Refondation, wadda aka ce ma UFPR a wannan lokacin. Sai ya ce min yana son ne in kama mai. To, bayan haka ne sai na ga na samu wata hanya wadda zan ci gaba da adawa da ita wannan gwamnati ta wadda an ka hamɓarar ta Bazoum Muhammad. To, sai shekara ta 2022, a wannan lokaci ne sai na shiga ita cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma Union des Forces Patriotiques pour la Refondation. Da ni shiga cikin wannan ƙungiya, sai shi Mahmud Sala ya ce min to, yanzu ya kamata in nemo ƴan Nijar da ke ƙasashen waje don su tallafa muna, su kama mana. To, duk da haka dai ni ina cikin ƙungiyar nan ta Debout Niger Debout, ban fita ba a wannan lokaci, tunda ita ma ƙungiya ce wadda ke adawa da gwamnati ta Bazoum wadda an ka hambara. To, muna cikin neman wannan taimako ne sai aka zo aka samu yarjejeniyar aje makami tsakaninmu da ita wannan gwamnati ta Bazoum da an ka hambara. Aka samu yarjejeniyar aje makami. To, an samu yarjejeniyar aje makami ne a wannan lokaci, sai ranar 26 da watan Yuli shekara ta 2023 sai an ka hambarar da wannan gwamnati ta shi Bazoum Muhammad. To, daga nan ne duka sai abubuwan suka sauya.
To, waɗanne dalilai ne na karan kanka wayanda suka baka kuzarin shiga shi wannan ƙungiya na tawaye na FPL, Front Patriotique de Liberation?
To, dalilai na karan kaina da suka sani shiga ita wannan ƙungiya ta FPL wadda aka ce ma Front Patriotique de Liberation su ne: na farko dai siyasa ce. Siyasa ce ta sani, kuma na biyu lokacin nan ina baka adawa da ita gwamnati wadda an ka hamɓarar ta Bazoum Muhammad. To, wannan ne sai na ga ai wagga wata hanya ce wadda za ta bani dama in ci gaba da gwagwarmayar da nake yi.
To, ko za ka iya gaya mana jigajigan mambobi na Front Patriotique de Liberation, FPL, wayanda ka yi aiki tare da su?
To, su jigajigan mambobi waɗanda muke tare, na farko dai akwai shi kan kanshi Mahmud Sala, wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai wanda aka ce ma Busa da Ben Ali da ke canza na wata ƙasa maƙwabciya, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai ni Idrisa Madaki, wanda ni ne kakaki na wannan ƙungiya, da sauran mambobi.
Kana iya mana zan magana akan harin da aka kai ma tawagar mahaƙan zinare na Tchibarakaten?
Eh, to shi abin da danganci wannan hari da aka kai mahaƙan zinari na Tebarkatar, an kai wannan hari ne tsakanin Agades da Tebarkatar. Kuma wanda ya jagoranci wannan harin shine Musa Kwanai. Bayan shi akwai sojojin haya da an ka ɗauko, sannan kuma akwai sojojinmu da ke tare da shi. Amma cikin sojojin nan namu akwai waɗanda halin yanzu sun tuba sun dawo. Kaga kamar akwai irin Muhammad Tubu, wanda shi ya tuba ya dawo, akwai Sidi, shi ma ya tuba ya dawo, akwai Umar, shi ma ya tuba ya dawo, sannan akwai Tanja, waɗanda ba su tuba ba kenan, sannan akwai Ali Garagist, sannan akwai Ali Chennai, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad Fullo, shi ma ya rasu, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad, sannan akwai Kabiru. Su ne suka tai tare da shi suka kai wannan harin. Kuma bayan sun kai wannan harin, sun samu zinariya mai ɗumbin yawa wadda sun ka zo da ita.
To, menene za ka ce mana dangance kuma da hari wanda aka kai a Sigidin?
To, shi hari wanda an ka kai da Sigidin kuma, waɗanda suka jagorance wannan harin shi ko Na farko akwai Mahmud Sala, sannan akwai Musa Kwanai, sannan akwai sojojin haya na wasu ƙasashe guda biyu wanda makwabta ne da ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai sojojinmu irin akwai Mustapha, akwai Muhammad Fullo da ya rasu, akwai Adam da sauran dai sojojinmu da ke tare da su. To kuma shi wannan hari an shirya shi ne ashe a kai ma Bilma, dan ba Sigidim ne aka tashi da farko ba. Sai da suka yi kusan garin Bilma ne sai aka samu rashin jituwa tsakanin su, wasu su ce a yi, wasu suka ƙi raita aikuwa. To a lokacin nan ne shi Mahmudu Sala sai ya ɗauki cewa to yanzu zai tafi ya kai ma Sigidim wannan harin. To bayan sun tai Sigidim sun kai wannan harin, sai sun ka ɗauko mota da kartusai masu yawa da bindigogi da sauran kayayyaki dai duka suka kwashe suka zo da su.
To me za ka ce mana kuma dangance da harin da aka kai ma bututun mai shi kuma?
Shi kuma hari wanda an ka kai ma shi ko bututun mai, shi kuma wannan shi Musa Kwanan shi ne ya jagoranci kan wannan hari tare da Mustapha da Adam da wani kanin shi da suke cikin mota. Suka je suka yi gina, suka sa bama-bamai guda biyu suka hoshe wannan bututun, saboda shi dama wannan hari an shirya shi ne kawai don a je a hoshe bututun mai.
To a ƙarshe, dangance da ɗaukar préfet na Bilma da aka yi, wannan ƙungiya taku ta Front Patriotique de Libération ita ce ta yi wannan aiki?
To abin da danganci shi ko ɗaukar préfet na Bilma, ba ƙungiyar mu bace wadda aka ce ma FPL, Front Patriotique de Libération, ta yi wannan aiki. Ƙungiyar da ta yi wannan aiki ita ta ake ce ma FPJ, Front Patriotique pour la Justice, wanda ke gaban wannan ƙungiya kuma ana ce mai Muhammad Toure, shine ya yi wannan aiki na ɗaukar préfet na Bilma. Amma kafin nan dai ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdurrahman Tchiani, sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su CNSP gaba ɗaya ina mai neman gafara su, da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafara su da su yahe min biskan kuskuren da na yi.
Za ka iya ba mu ƙarin bayani akan sansaninku na Front Patriotique de Libération FPL da kuma hanyoyin da kuke samun kayan aiki?
Eh, to shi abin da ya danganci sansani namu na FPL, Front Patriotique de Libération, ba mu da sansani ga dangadan, kuma muna cikin wata ƙasa ne da take da makwabtaka da ƙasar mu ta Niger. Sansanin namu guda ne wanda kullum shine muke dan gurgusawa, mu gurgusa nan mu zauna, mu gurgusa nan mu zauna. To abin da danganci kuma taimako, mun samu taimakon mu na farko ne da sai ya fito daga wajen ɓangaren shi shugaban ƙasa wanda an ka hambare, tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Mun samu taimakon mu na farko ne daga iyalin shi wanda aka ce ma Wuldu Suleiman. To kuma lokacin nan su ko da yake duk haɗe ne suke da shi Busa da Ben Ali wanda ke ƙasa makwabciya a zaune, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. To tun wannan lokaci ne sai ya ce ma Muhammad to yanzu za su kamawa don mu kawo cikas cikin tahiyar al'amarin waɗanda sojoji na CNSP, mu ɓata tahiyar tasu. Har cikin wannan lokaci ne kuma sai ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da iyaka da ita ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama muna. Sai wannan kwamanda ya yi alkawalin za su ba mu mota 200, kuma zai sa wasu sojoji su kai mu, sai sun kai mu bakin iyaka. To bayan wasu watanni hakan ga, sai shi Busa da ya ƙara kiran Mahmud ya ce mai to wannan kwamanda da ya alkawalin kama mana da mota 200, yanzu sun fita daga mota 200 sun dawo mota 50.
To ka faɗi wasu alaƙoƙi da gare ku a cikin yanki na Afirka. Ko za ka iya mana ƙarin bayani a bisa wayannan alaƙoƙin da ke gare ku?
Eh, ƙungiyarmu ta FPL, Front Patriotique de Libération, muna da halaƙoƙi masu muhimmanci. Daga ciki akwai ma shugabanni ne masu faɗa a shi a cikin yankin.
Kana iya zana mana su wayannan alaƙoƙin naku?
To na farko dai akwai shi ɗan shugaban ƙasa wanda an ka hambare cewa da Salim Bazoum kenan, da ke wata ƙasa ta waje da zama, wanda shi ma ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama mana. To a wannan lokaci ne kuma sai sun ka hidda kuɗi wanda sun ka kai wajen dinar wajen 300,000, wanda za a iya kiyasin yanzu dai za su iya kamawa wajen miliyan 40 hakan ga. Sai ya ba Musa Kwanai. Bayan shi Musa Kwanai a wannan lokaci ya haita daga cikin ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Libération, ya ji ya ƙirƙira tashi ƙungiya. To da ya bashi waɗannan kuɗi sai suka nemi da cewa ya ta yi Shirfa ya kai hari, da sunan kuma in ya kai wannan harin ya kamo magajin gari na Shirfa ne.
To bayan watan da ya huce, sai ya ƙara shi ɗanɗan dai shugaban ƙasa da aka hambare, cewa da Salim Bazoum, ya ƙara kiran Mahmudu Sala, ya ce mai ka je wata ƙasa da muke da makwabtaka da ita, ƙasar mu Nijar take da makwabtaka da ita har yau, ya je za su ba shi makamai da motoci. To bayan wannan hari da an kai Shirfa shekara ta 2024, sai akwai wata ƙasa kuma wadda ita ma ƙasar mu ta Nijar tana da makwabtaka da ita. Sai wannan shugaban ƙasar shi ya kira Mahmudu Sala ya ce zo wajen shi. Da Mahmudu Sala ya je wajen shi, sai ya ce ya ɗauka mai alƙawarin zai kama ma ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation. Ya ce zai ba da mota 20, sa'an nan kuma zai ba da soja 1,500. Ya ce kuma zai ba da duk kayan aiki waɗanda ake buƙata. Sa'an nan kuma ya ce zai haɗa mu da wani babban soja na wata ƙasa ita ma da muke da iyaka da ita da za su kama mana. Sannan kuma sai ya ba da kuɗi zunzurutu waɗanda kusan miliyan 40 na sefa. Ya ce waɗanga kashe da su ku yi harkokin ƙungiyar ku, abin da ya danganci abinci da duk dai harkoki na ƙungiya. Ya ce amma yana son al'amarin nan na ƙungiya ya kasance ana yin shi cikin sirri da cikin tsari, kar a raida wani abu na ƙungiya ya hita waje. Daga baya kuma sai ya ce mai ko da ita gwamnati ta Nijar ta nemi ku shirya da ita, kakka da ka shirya, kakka da ka je Nijar, ni zan kama ma kuma zan kare ka. Haka ya gaya mai da wani lokaci. To bayan haka kuma wani ɓangare akwai wata ƙasa ita ma wadda muke da iyaka da ita. To ita ko wannan lokaci wannan ƙasar, shugaban wannan ƙasar sai ya turo ta maimai na cewa yana buƙatar a bashi sunayen mambobi na ƙungiyarmu na FPL, Front Patriotique de Liberation. To a wannan lokaci sai an ka rubuta sunaye an ka tura mai. Na farko dai akwai sunan shi Mahmudu Sala, shugaban ƙungiya. Sa'an nan akwai Busa da Ben Ali da ke zamne wata ƙasa makwabciya, shine sakataren wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai sunana Idrisa Madaki, kakakin wannan ƙungiya, da sauran mambobi. Amma shi wannan shugaban ƙasa na ƙasa wannan makwabciya da Niger, shi baya cikin rikicin da ke tsakaninmu da ita gwamnati ta Niger, amma ayyukanmu suna yi mishi daɗi a wannan lokacin. Haka ya gai don har cewa ya yi zai taimaka mana da kuɗi wanda suka kai miliyar 1 zuwa miliyar 2, inda waɗannan kuɗin za su biyo ne ta hannun Taku Bakwai, wanda shi kuma Taku Bakwai déjà ya kirai Busa da Ben Ali da ke zamne ita ƙasa makwabciya, ya yi mai bayanin waɗannan kuɗin.
To kana iya mana zancen wasu mutane da ka zana da ka ambata, ka ce wannan su kuna da alaƙa da su, kuma su ne wakilanku na Front Patriotique de Liberation, FPL, a ƙasashen duniya?
To wakilanmu na FPL, Front Patriotique de Liberation, da ke ƙasashen waje, kaga na farko dai akwai wanda aka ce Malol Arami, wanda ke ƙasar Germany da zama, wanda shine wakilinmu na ƙasashen tarayyar Turai, wanda wani lokaci ma akwai zance na kuɗi shine ake ba yana turowa. Sannan akwai Dr. Maina wadda ke ƙasar Horanshi ita ma da zama, wanda ita tana da halaƙa ma da ministry na harkokin waje na ƙasar Horanshi. Sannan akwai Musa Mummuni, wanda shine wakilinmu abin da danganci shi can yankin Amerika. Amma ita Niger sai dai mutane masu kiran mu su nuna suna goyon bayan mu, suna ƙara muna ƙarfin gwiwa da sauransu biskan ayyukan da muke yi.
To wani irin bayani ne za ka yi mana akan alaƙar da ke tsakaninku da sauran wasu ƙungiyoyi na tawaye kamar su Forces Armées Libres, FAL, da kuma Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger, MJRN?
To halakokin da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na tawaye dai, na farko ita FAL wadda aka ce ma Forces d'Armée Libre, wadda Rhissa Ag Boula shine shugabanta. Muna da yarjejeniya ta musanyar sojoji tsakaninmu. Sannan ita man waccan guda ƙungiya Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger, wadda aka ce ma MJRN, ita ko wannan Adam Cake shine ke jagorancin wannan ƙungiya. Sa'annan akwai Mouvement d'Armée de la Défense du Peuple wadda aka ce ma MADP, ita ko ga Tafi Al'abdin, wannan shine shugabanta. Sa'annan akwai Cadre Stratégie Permanente wadda aka ce ma CSP, Na Azawad, wadda wani lokaci ma shi Mahmudu Sala ya ba da babamai wanda suka kai guda 20 aka tura musu. Sa'annan muna da halaƙa da buzaye na Ifoghas da ke ƙasar Mali.
To bayan haka kuna da kaman wasu hanyoyi wanda kuke samun tallafi na ɓangaren kuɗaɗe ko kuma kayan aiki?
To wata hanya kuma da gare mu wadda muke samun kuɗaɗe, akwai wata babbar ƙasa wadda tana cikin ƙasashe na duniya mai faɗa a shi, wanda wani lokaci da sun ka tuntuɓe mu, wannan tuntuɓar ta fito min ne daga wajen Abdulkadiri wanda aka ce ma Mai Dalili, wanda sun kai mana alƙawalin za su ba mu miliyoyi na dolar, amma sun ka ce su za su ba mu waɗannan kuɗi ne da sunan duk abin da ya danganci tattalin arzikinsu da wurarensu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, duk abin da zai shafa su kan mu taɓa, amma abin da ke tsakaninmu da gwamnatin mu wannan kuma su bai shahe su ba. To wannan lokaci ni kuma sai ni kai ma Mahmud Sala magana. To da yake su ita wannan ƙasar mai faɗa a cikin duniya akwai ƴan ƙasar da ke cikin ƙasar mu, sai Mahmud Sala ya fara zantawa da su. Bayan ya fara zantawa da su, sai wani lokaci ya ce min to yanzu za a tura ita Dr. Maina da ke can ƙasar Horanshi da zama, za ta na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗin, kuma in bata tai ba za a tura wani ya je cikin wannan ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗaɗen.